Ɗaukaka ce ula'ikan lazina atainahumul kitaba, waɗancan da kaji an bada labarin nan su ne waɗanda muka ba littafi. Kaga alkitaba ɗin nan a ido mufradi ka gani, amma jinsiya ce wannan, ana nufin littattafai.
Gaskiya ne.
Saboda ai baka tattara annabawan duka ka ce wai littafi ɗaya ne aka ba su. Ai cikin an faɗi Musa, an san littafin shi a Taura, an faɗi Dauda, an san littafin shi Zabura. To ana nufin atainahumul kitaba ma'ani alkutuba, wato ma'anarsa shine alkutuba, ya'ani alkutuba shine mun ba su littattafai, wal hukuma da hukunci, shine kuma mun ba su hukunce hukunce, wan nubu'a kuma mun ba su annabta. Sai Allah ce to fa iyakfur biha haula'i, idan kai waɗannan mutanen naka, kai Annabi Muhammad, sun butulce, sun kafirce, sun kiyarda, kayi kayi, to fa qad wakkalna biha qauman, mun ɗorawa wasu waɗanda su kuma laisu biha bi kafirina, ba za su ki ba.
Gaskiya ne.
Kenan idan ka kira wasu ka ki ansawa, Allah zai kawo wasu su yi. Shine wa in tatawallau yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Idan kuka juya, Allah ce za mu maye gurbi da wasu waɗanda ba ku ba, sannan su kuma ba za su zama irin kurin lalacewa ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane, shine abin da ayat take nufi. Sai ya ce yaya?
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Ya ce ula'ikan lazina hadallahu, waɗannan da kaje Allah ya lissafa annaba wannan, Allah ce hadallahu, su ne waɗanda Allah ya shiryar da su. To fa bi hudahum, da shirya su ce kai Annabi Muhammad, iqtadi, za ka yi koyi.
Gaskiya ne.
Kenan kai Annabi Muhammad za ka yi koyi da shiriyar waɗannan annabawa. To cikin waɗannan annabawa, zo ka bar labarin wani annabi wanda bayan littafin da aka sauka mashi kuma ya rubuta nashi.
Babu.
Ko wasu mutanen shi suka rubuta nasu. Kowane annabi idan aka sauka masa littafi, yanzu annabi Attaura da ya zama annabawa da yawa suka yi hukunci da ita, sai Allah ce ya hukuma bi annabiyuna.
Ƙwarai ko.
Shi kuma Annabi Isa da ya zama ya yi aiki da Attaura da Injila a haɗe, sai Allah ya gaya mana cewa wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat taurata wal injila wa rasulan ila bani Isra'ila. Allah ce an sanar da shi ilimin littafi na Attaura da Injila. Shi Annabi Isa yana da ilimin Attaura, yana da kuma na Injila gaba ɗaya. To waye Abu Hurairan shi?
Bai da shi.
Saboda haka duk wani annabi aka bashi littafi to an gama.
Gaskiya ne.
Sai Allah ce to fa bi hudahum, da shiriya su ce kai Annabi Muhammad, iqta de za ka yi koyi. Yace kulka ce la as'alukum alaihi ajran, ni hobban tambaye ku wata lada dangane da wannan da'awa ba. In huwa illa zikira, gidan ɗaya ne, lil alamina, face wannan tunatarwa ne kawai, lil alamina, ga talikan duniya. Saboda haka ban tambaye ku wata lada ba, iyaka in maku wa'azi. Wanda ya ga dama, faman sha'a Falyumin, wa man sha'a Falyakfur.
Falyu'min. Falyakfur.
Shikenan, in na isar da sako ta kare. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah ya ƙara mana nasara ya kuma ƙara mana taimako.
Amin.
Kahin mu tai kan layi, alaramma, so ka san masu taron da za su yi Abuja wanda suka ce na mahaddata?
22 ga wata.
Eh, na 22 ga wata. To uban daba ya yi bayani, shi shugaban ƙungiya Izala na ƙasa ɗin. Uban daba ya yi bayani cewa ya dalilin da ya sa suke so su yi taron nan saboda sun lura in ba su jawo alarammomi kusa ba, wato mu mabiya Ƙur'ani muna anshe alarammomi suna komawa da awon Ƙur'ani. Ya ce to saboda haka yake so su jawo alarammomi a kusa. E, shi ma irin sunan nan ya wanda yara ke yi, ce wanda masharanta ke na ƙalaƙa, to shi ma abin da ya ambata kenan. To yana da kyau sai ku ji maganar shi, sai mu ba shi amsa ko?
Gaskiya ne.
Ɗauka haka ne fasarar haka ne kuma ba irin su bane da muka bari ba a ɗauki matakai ba. Wa'annan 'yan Kala Kato suke ƙoƙarin ɗiban su saboda sun ga sun yi haka Qur'ani, kuma su 'yan Kala Kato sun ce Qur'ani kawai suke so. To shi yanzu duk inda Qur'ani yake za a ɗibe shi, amma idan aka tsaya aka yi shi bayani, ya gane Alqur'ani da sunna tare suke tafiya. Allah ya saukar da Alqur'ani don a yi bayanin sunna, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Saboda haka wannan littafin Alqur'ani an saukar da shi ne wa manzon Allah don ya bayyana wa mutane irin abin da aka saukar mishi, sai ya yi bayani.
To, kun ji bayanin Uban Daba ko? Ya yi bayani, ya ce to dalilin saboda wai ana janye mutane su tai kan da'awar Ƙur'ani, wannan shine dalilin da yasa za su yi taron alaramomi don su jawo alaramomi a kusa. To, na farko dai, ai na taɓa gaya muku cewa hujjar da ɗan firamare ke kawowa akan tabbatar da hadisi, duk girman malamansu su ma irin wannan hujjar suke kawowa. Kaga ai yanzu hujjar da ya kawo cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi, kuma aye hatte ta kare ciki ba Bukhari ba Muslim. Kuma yanzu kai da kace za ka yi taro ne saboda haɗa kan al'umma mahaddata na ƙasa, to me dalilin kuma sai ka aibata waɗanda su kuma da Ƙur'anin suka dogara? Tunda ka ce za ka tara mutane ne ka wayar masu da kai su fahimta, in su waɗannan ɗin mahaddata Ƙur'anin kan ɓata suke, wanda suka dogara da Ƙur'ani ba su cikin wanda za ka yi ma bayanin su fahimta kenan?
Gaskiya ne.
A yana da kyau tunda ka ce dan a fahimtar da su ne, to su waɗanda suka dogara da Ƙur'ani zalla, wanda su aikin su ma kenan karanta Ƙur'ani, ba su cikin wanda za ka fahimtar da su kenan su.
Gaskiya ne.
Kuma shi wanda zai jagoranci taron mahaddatan nan, shi bai haddace Alƙur'anin nan ba. Ina tabbatar maka wallahi idan aka yi tsallaken sumuni bai ganewa.
Ba zai gane.
Kuma ina so ku taimake ni ku alaramomi, dan Allah, ko dan ku jaraba shi ranar da za a yi taron ƙasar nan, dan Allah wani alarama da gangan ko dan ya ƙure ni ya tsallake sumuni ya ga in Uban Daba zai gane.
Ba zai gane ba.
Wallahi tallahi bai gane, tsakanina da Allah nake gaya muku, wallahi Uban Daba bai iya ganewa.
Zai gane.
Amma ina son ko dan a ƙure ni a jaraba. Kuma ya faɗi hanyoyin da suke samun kuɗi. Kasa wani ɗan jarida ya kalubalance su, ya ce to ina za su samu kuɗin wannan taron da yake ya kawo zargi, shi ɗan jarida ya sa masu. To sai ya zo dan ya wanke wannan zargin, sai ya faɗi cewa ai suna da masallatai guda kamar 15,000. Ya ce to shi wannan masallaci kowanne za a iya cewa ya kawo 10,000. Ya ce in aka haɗa kuɗin to zai zama miliyan 150 ne. To akan wannan yanzu kahin in yi tambayoyi guda biyu, kaga karewa wannan ilimin muka na gaya muku, in kuka yi wannan ilimin littattafan ba abin da za su koya muku sai maula ko? To yanzu da ilimin sana'a mutum yayi ya kai matsayin dakta, amma yana tunanin yadda zai yi bara.
Kwarai kuwa, wallahi.
In ilimi ne kai da Allah mai amfani, ba ilimin wannan kareren da aka yi ma annabi ba. Saboda Allah ya za a yi ka kai matsayin dakta ka yi karatu amma ba abin da zaka tuno sai bara. Bara sana'ar rago.
Kwarai kuwa. Uban Daba.
To yanzu shi saurara ka ji shi bayanin da Uban Daba ya cewa yayi waɗannan masallatan cewa za a iya cewa kowa ya kawo 10,000, sai ya ce a tarawa ɗaya za a tara miliyan 150 a wannan masallatai guda 15,000. To ni tambaya uku ko kuma magana uku gare ni a cikin wannan magana ta. Ta ɗaya ita ce, idan za ku yi wannan lissafi amma kun sani kaf ga baki ɗayan jihar Katsina ba za ku sata cikin lissafin ba, saboda ai kun yi gangami, kun yi taro, aka tara 17,000 a jihar Katsina.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba ai ba?
An yi.
To masallaci nawa ke akwai kuma naku na ƙungiyar ku?
Eh.
Wannan kuma a midiya ne, duk duniya kowa ya gani, an yi taron, an yi gangami, an ce ma a shiga cikin gida a tace mata, a tatuke su. Aka ce kowa sai ya bada, amma aka haɗa 17,000. To ka ce min kuma duk masallaci za a ce a bada 10,000? Tambaya ta ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai Alramma Ahmad Suleiman, Allah ya ƙara masa tsaro da kariya, mahaddacin Alkur'ani ne, cikin ku yake. Yan kidnapping sun taɓa kama shi.
Ƙwarai kuwa.
To ya aka yi ba ku haɗa, ba ku yi irin wannan haɗin kuɗin ba, sai dai kuka roƙi gwamnati ta taimake ku, aka bada, aka je aka anso shi?
An yi haka.
Na uku, akwai Abubakar Giro, Allah ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Ya yi rashin lafiya. Ku da kanku kuka je kuna bayani gidan shi bayan ya rasu, kuka ce yadda aka samu kuɗin jinyar shi, Dangote shi Uban Daba ya buga ma waya ya taimaka. Kuma wanda ke bada wannan labarin shi maji daɗin Uban Daba ne.
Na kusa ne.
Na kusa da shi shine maji daɗin shi ai. Shi maji daɗin Uban Daba shi yayi wannan bayanin a wurin, ya ce to Dangote aka buga ma waya, an ce shine sakataren ƙungiya ai shi maji daɗin ko? Ai ka kula su biyun nan ai sun yi fashin ƙungiya ne, ai sun anshe ta. Zaka ga su ke gudanar da komi. Gara gigitaccen tsoho wata sa'a yana rabowa, amma shi ma hoto ne. Amma guda biyun nan suke gudanar da komi, dan da sun shiryo fim ɗinsu, to za ga shi maji daɗin Uban Daba za ga ya zanna yana ta bayani, da yayi magana sai ya ce ko ba haka bane shugaba?
Haka yake.
Haka aka yi shugaba, ko ba haka bane?
Ƙwarai.
Shugaba, an yi haka ko ba a yi ba?
Ƙwarai kuwa.
Ka san in suka ciyo wannan drama haka za ga suna abun.
Haka ne.
Kowa sun yi ma kowa ku.